To, ga abubuwan da suka faru a Najeriya daga jiya zuwa yau a taƙaice. Na farko, wani kwale-kwale mai ɗauke da mutane kimanin 300 a jihar Neja ta Najeriya ya yi hatsari. Ya ɗauke da mutane kimani sama da 300. A wani news ɗin ma na ji an ce sama da mutane 60 sun rasa rayukansu. To, Allah ya ji kan rai. Na gaba, faɗa tsakanin Wizkid da Davido, domin jiya da yau fa wuni aka yi Wizkid yana tsagi, ko in ce yana yi wa Davido habaici. Abin har ya kai ana sako hotunan mahaifa ana magana a kansu. Davido bai bada ansa ba, amma dai fans ɗinsa sun bada ansa. Na gaba, sai a yau ɗin nan fa jami'an sojojin Najeriya fa suka zo suka bada labarin abin da ya faru akan case ɗin Seaman Abbas ta ɓangaren su. Yayin da suka ce ya harba bullet kimanin guda 16 amma bai kashe kowa ba, sannan kuma ya ansa laifin shi.
How do you plead to this charge? Guilty or not guilty?
Guilty, sir.
Kamar yadda ya ce guilty sir, ya amsa laifinsa. Na gaba, hukumar Hizba fa a jihar Kano ta fara rufe shagunan caca. A wani labarin ma na ga an ce ta rufe shagunan caca sama da guda 10. Babola kuwa ya bar muku Najeriya ku ya tafi hutun shaƙatawa a UK. Well, working vacation, wato hutun aiki, ban san me zan ce masa, ya tafi dai London dai shata TV baya Najeriya, ya bar muku a bakku. Ta ɓangaren Nuhu Ribadu kuwa ya ce har yanzu shi sarki da yake gani a jihar Kano fa mai martaba Aminu Ado Bayero ne. Ana magana sarkin Kano ya faɗo Alhaji Aminu Ado Bayero a wajen. Jarabi Musa Kwankwaso ya ce fa APC ba su iya mulki ba, nan da 2027 fa za a kore su daga shugabancin ƙasa. Na gaba, babbar kotu a Najeriya fa ta hana wannan hukumar ta VIO cin taron masu abin hawa. Shin a cikin waɗannan labaran wanne ne ya fi ɗaukan hankalinku? Ma haɗe a comment section. Allah samu dace.